Mun yi wa'azi, Malam Adamu Aliyu shaida ne. Dr. Abdullahi Pakistan yana nan, Alaramma Malam Nasiru yana nan. Wata mata ce, Allahu Akbar. Matar tana da kishiya, kishiyar 'ya'yanta huɗu duka maza ne, kuma ita ce amarya. Ita kuma uwar gida 'ya'yanta huɗu duka mata ne. Kawai sai ta ji ita ba za ta iya daurewa ba, ai amarya ta ƙwace gida, ya za a yi? Kawai sai ta shiga bokaye, har ta je ta samu wani katon boka.
Dan iska.
Ai ya wannan ya wuce dan iska ma, ya kai dan wuta.
Dan wuta.
Kai, ku saurara ku ji. Ta ce aiki take so a mata. Me zai faru? Ta karanta matsalarta da damuwarta. Boka ya ce wannan bakin aiki ne, akwai zunubi. Ta ce ba matsala, za ta ɗauka. Boka ya ce za a kashe kuɗi. Ta ce ita 'yar kasuwa ce, tana da kuɗi. Me kike so a yi? Ta ce ina so wannan mata da 'ya'yanta duka su shiga duniya, kar kuma kowa ya tambayi labarinsu, su halaka a duniya. Sai boka bayan ya mata bil ta biya, sai ya kawo laya ya bata. Da ya bata wannan layar, sai ya ce ki samu gawa ta mace, sabuwar gawa, ki buɗe bakin gawar, ki sa layar a ciki, a binne gawar da layar a ciki. To wannan mata za ta shiga duniya, kuma yadda gawar ta shiga kabari da layar, ba wanda zai tambayi labarinta. Ta ce ta karɓo laya, ta zo tana tunanin ina za ta samu sabuwar gawa. Matar gidanta daga inda muke yin wa'azi sifika na kaiwa gidanta, tana nan dare bata mutu ba.
Kusa tana nan hayo.
Sai wani abu ya faru, sai yar uwarta ta mutu. Kawai sai ta je da daddare ne kuma mutuwar. Sai ta roƙo, ta ce a ba ta dama ta kwana da yar uwarta ta a ɗaki ɗaya. Aka ce ki kwana ɗaki ɗaya da gawa? Ta ce yar uwa ta ce, mata kallon ban kwana, an mata addu'a. Sai aka ɗauka da gaske ne, sai aka ce to. Ta kwanta da gawa. Sai da dare ya yi sai ta tashi. Gawar an mata wanka fa, an sa mata likafani. Ƙarshe ta kwance likafanin, ta fiddo kan gawar, ta kama bakin gawar da tsiya-tsiya ta buɗa, ta ɗauki laya ta tura a ciki, sai layar ta yi tsalle ta faɗo ƙasa. Ta sake ɗaukar laya ta mayar, layar ta sake faɗowa ƙasa. A na uku da ta tura layar a cikin baki, sai ta kama bakin ta matse da ƙarfin tsiya, ta riƙe gamsai da gawar ta sandare haka. Sannan sai ta sake, ta mai da likafani, ta ɗaure, ta koma ta kwanta. Da safe aka ɗauki gawa aka je aka binne. To me ya kawo wannan labarin? Ita matar ta je aikin hajji ne. Da ta je aikin hajji, har an gama aikin hajji an kusa dawowa, sai take taɗi da mata, ta ce an ce a nan Maka akwai ɗakin Ka'aba, ni tun da na zo ban ga ɗakin Ka'aba ba. Aka ce a ɗakin Ka'aban da muke zuwa muna kewayawa kullum? Ta ce ni dai na ga muna kewayawa, amma ba na ganin me ake kewayawa. Mata suka ce tashi mu tafi. Suka shiga Ka'aba, suka ce to ga Ka'aba. Ta ce wallahi ba na ganin ta. Suka ce zo, suka zagaya da ita ta baya inda ba cunkoso, suka kai ta jikin ɗakin Ka'aba, suka ɗauki hannunta suka ɗora jikin ɗakin. Ta ce wallahi ina jin na taɓa wani abu amma ban ganin shi. Suka ce to kin shiga bala'i, zo mu koma.
Ai ba ma ƙarami ba, ai bala'i.
To da ta dawo ta shiga damuwa, sai ta je ta nemi wani malami, sai aka haɗa ta da malamin sunna. Sai take gaya masa abin da ya faru, ta je Ka'aba ta gagara ganin ɗakin Ka'aba. Sai ya ce to wataƙila akwai laifin da kika yi wa Allah ne har Allah ya fushi da ki, ya makantar da ke, hana ki ganin ɗakinsa. Ta ce to laifuka akwai da yawa. Ya ce za ki iya faɗa mun wani? Ta ce sai dai in faɗa ma ƙarami a ciki. To faɗa mun ƙarami. Shi ne ta bashi wannan labari. Ta ce wallahi malam, tun daga wannan ranar nan take wannan mata ta tattara 'ya'yanta nan guda huɗu ta shiga duniya. Ta mutu bata mutu ba ban sani ba. Ta ce wallahi kuma uwarta ma da ta haife ta yau wajen shekara 5 ba wanda ya taɓa tambaye ina take. Mijinmu har yau bai taɓa iya buɗe baki ya tambayi ina take ba. Mata, me za ki samu a ɗaki? Kin zama arniya, kin zama kafira, kin zama mushrika, kin zama 'yar wuta. Me kike so ki samu? In kin zauna sai me? Da kika ce kina so ki samu kan, in kin samu kan dafawa zaki ko me zaki da shi?
Ni na sani ne.
Kai mata, ku ji tsoron Allah madaukin sarki. Yau ku ne manya-manyan kwastomomin bokaye. In an ce sabon boka ya zo Suleja, ku za ku fara samu. Rabano na bokaye daga aljihunku yake zuwa. Kin saci kuɗin cefane, kin yi cuta, kin yi adashe, kuma kin tattara kin kaiwa boka, kin sake zama 'yar wuta. Me kika samu? Boka kafiri ne.
Boka, Annabi ya tabbatar mana arne ne, kafiri ne.
Allah ya tsine mai.
Boka, Qur'ani ya tabbatar mana da kafiri ne. Kai, ku saurara ku ji, a Qur'ani daga farkon Qur'ani har zuwa ƙarshen Qur'ani, babu mutum kwara ɗaya da a aya ɗaya aka ce masa arne aka kafirta shi sau biyar sai boka. Shi kadai aka kafirta sau biyar a cikin aya ɗaya. Alaramma, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman.
ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
To, fara sa masa kaulasan.
وما كفر سليمان ولكن الشياطين
kafaru.
يعلمون الناس السحر.
To, ƙara wucewa gaba.
وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
Ban ji ka ƙara wani kaulasan din ba dai.
وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
Kaulasan nake so ka kawo. Ma yu'allimani min ahadin.
يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
Yawa.
ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Aha, ci gaba da akwai.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة خلاق.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai aka ce mai alarama?
ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا
Ya'lamun. Wannan ayar ta sa wa boka, ta ce boka arne ne sau biyar. Ku saurara ku ji. Allah ya ce wattaba'u, sun bi, ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, abinda shaidanu ke karantawa akan mulkin Annabi Suleiman, cewa da sihiri da bokanci ya mulki duniya. Sai Allah ya ce wa ma kafara Suleiman, wato asalin magana wa ma sahara Suleiman, Annabi Suleiman ba boka ba ne. To tunda boka arne ne, to sai aka kira shi da sunansa na yanka maimakon a bashi inkiya, maimakon a bashi nickname, sai aka bashi original name. Wa ma kafara Suleiman, ai wa ma sahara Suleiman. Malamai suka ce asahiru kafirun bi hadhihi al-aya. Sai aka ce walakin na shayatin kafaru, shaidanu su ne suka zama kafirai. Me yasa suka zama kafirai? Yu'allimuna an-nasa sihir, suna koya wa mutane sihiri. An kara wa boka kaulatan ko ba kara masa ba? Wa ma yu'allimani min ahadin wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin. Allah ya ce ba su wayannan mala'iku guda biyu ba su kasance suna koya wa wani sihiri ba, hatta ya kula, balle ma har su ce inna ma nahnu fitnatu, mu fitina ne, jarabawa ne, fala takfur, kada ka kafurta, domin sihiri kafirci ne. Nan ma an ƙara cewa boka kafiri ko ba ce masa kafiri ba? Sai aka sake cewa mai?
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم.
Allah ya ce wa ya ta'allamuna, suna koyan ma yadurruhum, abinda zai cutar da su shine sihiri, wala yanfa'uhum, ba zai amfane su ba. Malamai suka ce sabo karan kansa yana da amfani ko da yana da cuta. Abinda bai da amfani cuta ce zalla a ciki, kafirci ne kawai. Amma kai hatta giya, Allah ya ce yasalunaka anil kamri wal maisir.
يسألونك عن الخمر والميسر.
Akwai wata fa'ida ko babu?
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Kun ga giya aka ce a cikinta akwai zunubi mai girma, ko ba haka ba? Wa manafi, amma akwai dan amfani linnasi ga mutane. Giya akwai dan amfani, caca akwai dan amfani, akwai dan abin da ka ci moriya, zina akwai dan
Full stop.
Menene abin da shi bala'i ne a zalla 100% kafirci ne kawai? Malamai suka ce da aka ce wa ya ta'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, an ƙara wa boka kaula sanne ta bayan gida. Ƙara mu je gaba, ko na kaula sanne.
وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Ai mun wuce wannan wurin, alarama.
ما يضرهم ولا ينفعهم.
Nan ma mun wuce.
ولقد علموا لمن اشتريه ما له في الآخرة من خلاق.
Allah ya ce wa laqad alimu, haƙiƙa sun sani, man ishtarahu, duk wanda ya sayi sihiri ya biya, malahu fil akhirati min khalaq, bai da rabo a lahira. Duk wanda ba kafiri ba, in ya mutu, da zai yi shekara miliyan ko biliyan ko triliyon a wutar jahannama, akwai ran da za a cire shi a kawo shi aljanna, yana da kalak, sai ya je aljanna daga ƙarshe. Wanda shi bai da rabo komi kankantarsa a lahira shine kafiri original. Da aka ce malahum fil akhirati min kalak, malamai suka ce nan ma kaulasan ne aka sake ranta ba wa boka. Mu kara gaba mana.
ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
A takbir. Boka kafiri ne. Kwastomomin bokaye daga mata sai 'yan boko da 'yan siyasa. Ka ga jeep malam tana shiga tafasa, tana shiga majambari. Kaga 406 ko 607 tana ratsa Kalgo, za ta shiga wani ƙauye, ka rasa mai zai kai shi. Akwai wani gingime mai boka a can. Hatta malanta yau, idan ka ji an ce maka malami, mutum bai karantarwa, bai wa'azi, bai da'awa, bai komai, amma an zo lissafa malamai a Najeriya sai ka ji an sa sunansa, wallahi boka ne. Duk gingima gingiman malaman nan da ba sa wa'azi, ba sa karantarwa, ba sa da'awa, ba sa koyar da sunna, ba sa isar da saƙon Allah, amma da an ce manya manyan malamai, ka ji su za a fara kira, ka ji sunansu a rediyo, ka rasa me suke yi. Katti kattin bokaye ne, bukaken arna ne, sai ka haɗu da su a wutar jahannama ta jalgal.